Fasali wanda yake mana magana akan udhiyya da haƙiƙa da kuma azzabh. Muna kan wato udhiyya. Malam ya ce kan waɗanda layya take kansu za su yi. Farko dai iko, iko shine na farko. Sannan na biyu, wanda zai yi bayan yana da ikon da zai yi, ya zama ɗa ne mai ‘yanci, ba bawa ba. Na biyu, ya zama musulmi ne. To ƙarami ko babba, kowanne yana yi, namiji ne ko mace, mazaunin gida ko matafiyi. Amma tun da aka ce matafiyi, sai mala ya ce gaira hajjin biminan, banda wanda yake kan aikin hajji a Mina. An nafsihi, akan kansa, wa amman talzamahu nafaqatahu, ga wanda kuma ta lazamce masa ciyarwarsa, wanda duka ɗawainiyarka take hannunsa, ci da shi yana hannunka. To kamar yadda in ka tashi yankawa za ka haɗa da iyalanka, shi ma ya shiga. Mala ya ce kal auladi, kamar 'ya'ya, wal aba'i, da iyaye, alfuqara, waɗanda suke marasa shi. Idan iyayenka masu hali ne ka su za su iya, to babu kai a ciki. ‘Ya'yanka suna da aure, to babu su, babu kai a ciki, babu su a cikin yi musu layya. Wa waqtuha, lokacin da ake yin layya, ba'da naharil imami, bayan sukan liman. Idan aka yi sallah idi, to bayan an gama huɗuba, an yi addu'a, liman yakan je ya sauke abin yanka, ya yanka. Idan na yankawa ne, idan na sokewa ne kamar raƙumi, a soke. Min yaumi naharin, daga ranar wato sallah. Faman zabaha qablahu lam yujzihi, wanda ya yanka abin lahiyarsa kafin a dawo daga masallaci, kafin limami a idar da sallah, kafin limami ya yanka kenan, an gane ko? To wannan ba zai isar masa ba, ba layya ba, ya yanka nama kamar yadda shauran namomi suke. Wa man la imama lahum, wanda a garinsu ba a sallar idi, babu inda ake sallah, an gane, falyataharrau salatan aqrabul a'imma, to sai ya duba masallacin da suke kusa da su a garinsu. Daga gari kaza a za a samu gari ko na ɗaya ko na biyu wanda suna sallar ko, to sai a yi kirdado, ai kamar yanzu ai sun idar da sallah, an gane ko? Ko kuma ƙarfe kaza suke idar da sallah, an ka duba agogo sun idar da sallah, sai a yanka. Aqrabul a'immati ilaihim wa naharahu. Wa hal al murad bil imam, me ake nufi da imam a nan? Mala ya ce imamu salah, ai limamin sallah, awil abbasiyun. Qaulani, zantuka biyu. Wa man zabaha, wanda ya yanka, qabla yawmin nahari, kafin ranar idi, aw yawman nahari ba'da al-fajri, ko kuma ya yanka bayan alfijir, qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, lam yujzihi, bai isar masa ba. Dala an kiyaye, akwai yan takifi. Wannan gari ya yi sha, amma kafin liman ya sallah ko a je a idar da sallah ya yanka nasa, ba ta yi ba. To ga wata mas'alar ita kuma, wanda kuma ya yanka ana gobe sallah, ko kuma a ranar bayan asuba kafin rana ta ɓullo ma ya ce a kada shi a yanka, an gane, lam yujzihi, bai isar masa ba. To shin naman bai yanku ba kenan? Ya yanku, amma me ba layya'i ba, an gane ko?
Saboda duk wani abu wanda addini ya ce ga yadda za a yi, zai gaya ma lokaci, zai kuma gaya ma yadda za a yi abu. An fahimta ko? Idan kuma ba shi da lokaci ma, zai gaya ma ko da wani lokaci a iya yi. In yana da wani muƙayyadi, za a ce da kai to ga lokaci, ga kuma yadda za a yi. An gane? Wa aqallu ma yujzi'u fi dhahaya min al-asnan al-jaza'u min ad-da'n wal ma'azi. Yana daga mafi ƙarancin abin da za a yi layya da shi na daga dabbobi, wato ad-da'n wal ma'azu, shine wato akuya ko kuma akuyoyi ko kuma tinkiyoyi. An gane ko? Wa huwa ibnu sana, wanda ya zama ya kai shekara. An gane ko? Wasaniyu min al-baqara wa huwa ma dakhala fi sanati rabi'a. Idan sa za a yanka kuma, lalle a tuntuɓa a samu masu waɗanda suka san shi. Akwai waɗanda misali kiwo suke yi, idan ya ga san da ya kai shekara 4 zai gane. An gane ko? To wannan san ya kai shekara 4, ba kawai san kawai za a je a saya, ai sa na yanka, ai raƙumi na yanka, ai tinkiya na yanka. A'a, kowanne yana farawa ne kada ya gaza shekara kaza. To idan saniya za a yanka ko sa, to lalle ya zama ya cika shekara 3, ya shiga ta huɗu. An gane ko? Wasaniyu min al-ibli wa huwa ma afa 5 sinina wa dakhala fi sadisa. Shi kuma raƙumi lallai ya zama ya cika shekara 5, ya shiga ta shida. Wa dakhala fi sadisa, ya shiga ta shida. Wa yuttaqa fi dhahaya wal hadaya al uyubu. Lallai dabbobin da za a yanka shine tinkiya, akuya, saniya, raƙumi. Ko akwai na biyar? Akwai na biyar banda waɗannan? Alayya ana yanka wani abu? Ana yanka wani abu? Ba a yi ko? To ga wata ƙa'idar: idan za ka yi layya, to abin da za ka yanka na layyar, waɗannan abubuwa guda huɗu, lallai a guji aibobi manya waɗanda za su nuna su. An ji ko? Kamar me? Malam ya ce wal hadaya aura'u wa hiya allati zahaba nuru ihda ainaiha, shine mai ido ɗaya kenan. Duk tinkiyar da take da ido ɗaya, ba ta gani da ido ɗaya, ba za dinkiya, akuya, raƙumi, saniya ko sa, in yana da ido ɗaya ba za a yanka shi ba. In ka je saya, komai arhasa kar ka yi. An gane ko? Wala maridatan maradan bayyinan, ko kuma mara lafiya wacce rashin lafiyar ya bayyana, to ita ma ba za a yi da ita ba. Wala arja'u bayyana wala ajfa'u wa hiya allati la shahama fiha, ita ce wacce ba ta da maiƙo, ba ta da kitse, to ita ma ba za a yi amfani da ita ba. An gane ko? Ba za a yi da kaganta a rame, ita ma ba za a yi da ita ba. Gurguwa ba za a yi da ita ba. Gwamiya, an gane akwai bambancin gurguwa da gwamiya, haka ne? To duk ba za a yi ba. Wakila hiya allati la mukha fi idamiha, wacce babu kitse ko kuma babu kitse a ƙasusuwanta. Wala mashuqatul udhni, wala wacce take da yanka a kunne, illa an yakuna shaqqun yasiran, sai dai in ya kasance yankan kankani ne. Aya ko ta za gani an yanka mata kunne ko? To ita ma ba za a yi ba, sai dai in yankan ɗan kankani ne. Wa huwa thuluthu, wanda in ka raba kunnan bai fi 1/3 ba. Wa kaza, haka na qat'ul udhni, yanke kunne, la yujzi'u, ita ma ba za ta isa ba, illa an yakuna yasiran, sai inda ya kasance wato mai sauƙi.
Wakazalika, haka nan zahabu akthari zanabi, haka nan tafiyar da mayawaicin jela, wacce an yanke jelarta, an gane ko? To ita ma ba za a yi layya da ita ba. Wa kazalika maksuratul qarni, haka nan wacce ƙahonta ya karye, an gane ko? Ba haka aka haife ta ba, a'a, karyewa ita ma ba za a yi ba, in lam yabra, idan bata warke ba. Fa in bari'a, idan ta riga ta warke, a jaza'ahu, ya isar masa. An gane? Alhamdulillah. To wannan shine wato ƙa'idodi waɗanda kamar yadda na faɗa cewa duk wani abu wanda mutum zai yi wanda ya shafi wato addini, in dai addini za ka yi, to sai ka koma addini ya gaya ma. Kaga yanzu hakika aka ce dahaya, layya za a yi, sai aka gaya ma to da me da me ake yin layyar. Sai aka ce da kai abu guda huɗu ne, dan kar wani ya zo ce da kai kaza, dan kar wani ya zo ce da kai zakara, dan kar wani ya zo da kai, an gane ko, agwagi. Sai ya ce abubuwa guda huɗu ne. Menene? Akuya, ma'azu, da'anu, baƙaru, an gane ko? Sai wannan raƙumi ko? Waɗannan su ne abubuwan da ake yin layya da su. To dan kar ka je saye ka rasa yaya za ka yi, sai aka ce da za'anu lallai ya cika shekara ya kuma shiga ta biyu, an gane? Da tinkiya da akuya lallai su zama sun cika cikakken shekara kuma sun shiga ta biyu, an gane? Kaga ya baka ka'ida. Abu na biyu, bayan ya gama gaya ma ka'ida, to za ka iya samun wanda ya zama haka, haka ne ko? Shi kuma ita kuma shi kuma sa aka ce ya zama ya cika shekara 4 cif ya shiga ta biyar. Ita ko shi kuma raƙumi ya zama ya cika shekara 5 ya shiga ta shida, an gane? Waɗannan sai an je fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Idan zaka je sayayya abin da ya shafi wannan, sai ka ɗauki ahla zikiri, ka ɗauke su sun je sun gani, eh, yayi yayi, a wannan ba ba ta kai shi, ba ta shekara kaza ba, an gane ko? A shekara ta kaza. Wanda da yawa in za a yi layya ba a kula da wannan, ko ana kula? Kawai kowa da yawa mutane in sun ɗauko sa sun yanka, inda ka kalle shi kawai nama suka yanka. Duk wanda ka'idar da aka ce da shi bai cika ta ba, to in yayi bai isar ma ba, ya dai ci nama. Wannan ladan da ake samu idan mutum ya yi layya, to shi bai samu wannan ba. An kiyaye? To ya gama da shekaru. Za ka iya samun rago ko tunkiya ko sa wanda ga ƙahonsa ya karye yana ta jini ma, an gane ko? To duk waɗannan abubuwan da aka lissafa ma, to ba za a yi amfani da su ba. An fahimta ko? Ba za a yi amfani da su ba. Gashi ya cika ƙa'ida na shekaru, an gane? Amma saboda yana da wannan aibi, duk aibin da yake ƙarara za a iya ganin sa, ba a yi da shi. Da Allah, an gane? Kamar ƙaho. To bayan wannan ƙa'idar sai aka sake gaya ma wata, ya zama yana da ido, makaho ne gaba ɗayan idanunsa. To aka ce mai ido ɗaya ma an ci
ido biyu, wanda ko da idon gashi nan ƙarara amma baya gani da nan, shi ma ba za a yi ba. An kiyaye ko? Sai ya ce akwai al'aura, shine gurgu wanda yana tafiya yana jirgawa, shi ma ba za a yi ba. An gane? Sai gwame, gwaman nan na haka ko na haka, an sa akwai na haka ko akwai kuma na haka, ya buɗe ta nan haka ko? To duk ba za a yi wannan da shi ba. Ya sake faɗa wata ƙa'idar, wace ce ƙa'idar? Shine yanka ya zamana a wannan ɗinsa, kunnensa ana samu yanka ko? To in dai a yanke yake, to ba za a yi ba, sai dai in yankan in ka raba kunnan uku, to bai fi kaso ɗaya cikin uku ba, to wannan ba laifi a yi da shi a rashin wanda za a yi. An gane ko? To sannan na ƙarshe, kamar yadda malam ya kawo, na ƙarshe ya faɗo na ƙarshe shine ba shi dabbar da an siyo ta za a yanka amma ta zama ba ta da lafiya, rashin lafiyar da an ganta an ga ba ta da lafiya. Kaga kenan ba yanka ba, ba ido ɗaya ba, ba rauni ba, an gane ko? Ba ta da lafiya. Wata kilma an aka yanka, ana cikin yanka ta, jinin da za a samu bai taka kara ya karya. An fahimta? Alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Tambaya.